Ɗaya daga cikin abun da yasa ake tsoron wannan kwaron, wato praying mantis, saboda ko ina ka duba za ka kalli kaman idon shi yana bin ka ne, ma'ana dai za ka ga kaman idon shi yana kallon ka ne ko ta ina ka kalle wannan abun. To wannan ya kasance ne saboda wani abu da ake kiran shi da suna pseudopupil. Ma'ana pseudo ne da yaren Greek yana nufin ƙarya, ma'ana dai ba wai yana tracking naka ba ne kamar yadda kai kake tunani. Sannan zan gaya maka yadda haka yake faruwa. Wannan ana kiran shi da suna passive optical illusion. Sannan kuma haka yana kasancewa ne idan abun da kake kallo din yana absorbing na light, ma'ana idan haske da keshi baya sake fitowa. Wancan yana kasancewa ne kamar irin idan abu da kake kallo din rami ne ko kuma wani abu. Kamar misali, idan ka ɗauko bunch of tuyos haka, sai kana kallo cikin su, za ka ga na tsakiyan ya fi nuna kamar shi baki ne, ba don komai ba saboda shi wannan na tsakiya din kana kamar kallon cikin tiyon ne, wanda kuma ba ka kure ƙarshen wannan tiyo din. Hakan zai saka ka zo kalli baki kawai, amma gefen wannan tiyo din kuma kana kallon inda yake iya reflecting na light ne. Ma'ana dai idan haske da ke gefe gefe din yana iya kawo reflecting back, wanda hakan ya saka gefe gefe din za ka kalle shi ba bai baki kamar yadda tsakiyan yayi ba. To kusan shine abin da yake faruwa da idon praying mantis. Sannan kuma haka yafi faruwa ne idan ya kasance yana kaman dark background haka. Hakan zai sa ka kalli wannan tsakiyan kaman baki ne, sannan kuma ko ina kake dan jujjuya shi haka, za ka kalli inda kake kallo center wurin za ka kalli baki ne, gefen kuma za ka kalle shi yayi kama da launin ko ma ya launin wancan straw din yake. Sannan kuma saboda ya kasance idon wannan praying mantis yana da wannan optical illusion din, ba haka shi yake nufin cewa baya ganin ka ba fa. Kawai dai baya yin wancan abun ne a karan kanshi, ma'ana shi bai ma san yana yi ba. Kai dai bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.